To wasu dai na ganin cewa mawuyacin halin da ake ciki a Najeriya yana da nasaba da manufofin Asusun Lamuni na IMF da Bankin Duniya da Najeriya ke amfani da su. Shin ko yaya masana ke ganin haka? Tambayar da muka yi wa Dr. Faruk Bibi Faruk kenan, malami a Jami'ar Abuja.
An sa Najeriya a cikin wato tsarin ƙasashen da sai dai a mori arzikinsu a kwasa, ba su samu damar gina nasu wato ma'adinan da masana'antu ba. To da aka yi IMF da World Bank 1945, wanda ake cewa Bretton Woods institutions kenan. An gina su don a tabbatar da irin tsarin cinikayya IMF da tsarin cinikayya na duniya da zai tabbata akan cewa ƙasashe za su iya ci gaba da cinikayya ba tare da an shiga matsalar da aka shiga 1933 zuwa 39 da aka yaƙin duniya na biyu ba, da ƙasashe suna rasa kuɗin da za su iya wato cinikayya tsakaninsu. Abin da ya sa aka kawo IMF kenan. To idan aka sa kuɗi a tsakiya, an san cewa duk ƙasar da ka kalla, kuɗin da suke nasu a ajiye shine zai iya tabbatar da irin kasuwancin da za ka yi da su. To shi yasa ake da reserve, kowace ƙasa ta yi nata reserve ɗin. So in ka kalli reserve ɗin ƙasa, za ka iya auna ƙarfinta, za ka iya auna ƙarfin kuɗinta, za ka iya auna irin cinikayyar da za ka iya wato ɗaukan kasada ka yi da ita. Za ka ga za ta iya biyan kuɗi a cikin wata 6 na irin abin da take siyowa. To idan ta shiga matsala, sai aka sa IMF ya taimaka, ya bata ko bashi ko wasu 'yan taimakon da zai zama na cewa tana da dai ƙarfin da za ta ci gaba da cinikayya. Shi ko Bankin Duniya an gina shi ne, an kawo shi ne saboda ƙasashen da aka yi yaƙi da su a lokacin, musamman na Turai da suka shiga matsalar wahala saboda wahalar yaƙi da ya rugurugu da su, a gina su su dawo su ci gaba da wato tafiyar da kansu da tattalin arzikinsu. To wurin 1955 zuwa shida, wannan ƙasashen sun riga sun dawo, tattalin arzikinsu ya yi ƙarfi. To a maimakon a ci gaba da gina wasu ƙasashen da ba su yaƙi ba, wasu ƙasashen da a lokacin suna ƙarƙashin mulkin mallaka, sai aka juya wato alƙiblar wannan ƙungiyoyi na IMF da World Bank. Sai ya zama na cewa wannan tattalin arzikin na Turai da suka ɗago da shi da wanda yake nan a Amurka da yake ƙarfi, a nemi wa'annan ƙasashen su ci gaba da tsarin da aka yi tun daga bauta, a tabbata suna kawo ma'adinai da wato ma'adinai da za su iya ci gaba da kaiwa ƙasashen manyan ƙasashen nan ana sarrafa su. To har yanzu babu wani abu da IMF ta yi tun daga wannan lokacin akan ƙananan ƙasashen da suka nemi taimako ko World Bank da bai ɗaura su akan wannan turbar ba. Wato shawarwarin da duk suke bayarwa na cewa ku rage ƙarfin kuɗinku don a iya karɓan, a iya kwasan kayan arzikinku ne, ku buɗe ƙasar ku don ku shigo da komai. Wannan dalili shine don in an sarrafa kaya a kawo muku, ko kuna so ko ba kwa so. Saka ku dama da Bature ya zo ya kafa mulkin mallakan shi, dama akan wannan guda wato ginshiƙi biyu ne: ya kwashi masana'antu, ya kwashi kayan arzikinku da ma'adinanku, in ya kai ƙasarsa kuma ya sarrafa su, ku kuma ku zama kasuwarsa na idan ya gama sarrafa zai samu kuma ya samu kasuwar sayarwa. To duk shawarwarin da IMF take ba ƙasashen da suke yanzu, duk shawarwarin da World Bank suke bayarwa, sake ɗabbaka wannan tsarin suke yi. Ba su taɓa dawowa sun ce muku a'a, masana'antunku muna son mu gina muku su. Alal misali, IMF za ta iya ɗaukan bashi na dala miliyan 800 ta ce ta ba da shi don idan wato tallafin mai an ɗauke shi, a iya rarraba mutane don su sayi gyaɗa da ƙosai da Indomie. Amma ba ta taɓa iya tunanin ta ɗauki ko da dala miliyan 200 ne ta ce ta ɗauki matatan mai guda ɗaya. Wannan ta sa wannan kuɗin, ta kawo masu gyaran a gyara, don idan aka tace wannan man ba sai an zo ana wannan tallafin ba, saboda muna da man da za a iya. To kaga akwai ƙeta a wannan, akwai tunani da kuma su kuma shugabanninmu akwai lusarancin da kawai su ana ce musu su yi ne za su yi. Ba su taɓa zuwa sun ce, alal misali, mutanen da suke karɓan albashi da kuma mutanen da suke samu na kasuwanci, samun su bai kai ƙarfin da za a iya cire musu wato dala ta yawo yadda ta ci ƙarfin ƙasarsu ba. A dala ba sa samun wani abin kirki. Ko ɗazun nan ina wani bayani, Afirka ta Kudu kawai a nan idan ka kalla, wanda yake karɓan ƙarancin albashi a Afirka ta Kudu, in ka lissafa shi in a naira ne, wurin 560,000 yake karɓa a wata.
To saboda haka an kai mai yanzu lita ɗaya Afirka ta Kudu a naira ya zama 1,700. To amma wanda yake karɓan ƙaramin albashi a Najeriya 30,000 yake karɓa. To ka lissafa mai karɓan 30,000 da mai karɓan 560,000. Idan wannan an ce masa 1,600 yake sayan mai, kai kuma a 30,000 an ce maka 800, 700, 680 kake sayan mai, ai an ka kalla ka san ba a yi wa wanda yake Najeriya adalci ba. To amma sai a rinka kawo a nana ce ai a wata ƙasar ma su man su ya fi tsada, ai sun fi ku shan wahala, amma ba a lissafa a ga su ƙarfin da kuɗin su yake da shi. In aka fassara shi a dala, in aka dawo da shi naira, sun fi mu samun kuɗi.